Ta'ala sai ya baka lada. Sannan ƙarin fa'ida game da 'ya'ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da 'ya'yan shi biyu za su rasu kahin su balaga face sai sun zamanto katangar ƙarhe tsakanin shi da shiga wuta jahannama, in dai musulmi ne shi. Yaro biyu, yaro biyu kacal, kafin su balaga suka rasu, Allah ya baka, kai yarda cewa Allah ya bani, ya amsa, kai haƙuri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zama ma ceto. A wani hadisin, a gobe kiyama akwai mutanen da za a zo da su, cikin waɗanda za su yi aljanna bigairi hisabi, yara ƙanana da suka rasu, ƴaƴan musulmi. Sai a ce ku wuce ku je aljanna. Sai sun yi gaba sai su tsaya. Sai a ce mi kuke jira? Sai su ce muna jiran iyayenmu. Sai a ce ina baban wannan, ina mamashi? Sai ga mu. A ce ku bi ƴaƴanku. Aihuwa ta yi ko ba ta yi ba? Wani shi kuma shedan ne zai rinka raya, sai na yi kaza, sai na tara kaza, sai na yi gida iri kaza. Shi kuma Allah ya kaddari a rayuwar shi dama a gidan haya zai kare. Bai yi gidan ba, barantana ya auren, barantana ya samu wanda zai bari. Kuma kar ka damu, iya adadin ƴaƴanka, iya adadin abin da za su ci, iya ladan da Allah zai baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta luqmata tudkhiluha fi imra'atika, hatta da loma da matarka za ta ci, adadin abin da ta ci, adadin ladan da Allah zai baka. In Allah ya jarabe ka da mace mai cin kilo 2, kana da lada sama da mai cin kilo 1. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kai dai kawai ka nemo halal ka kawo. Mai yara uku, ladan da zai samu na ciyarwa, mai yaro ɗaya baya da shi. Ina fata an fahimta.